One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Lebanon da su fatattaki Hezbollah don gujewa halaka da wahala kamar Gaza. Kiran da Benjamin Netanyahu ya yi a ranar Talata ya zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ke faɗaɗa mamayar da take yi wa ƙungiyar Hezbollah ta hanyar tura ƙarin dubban sojoji zuwa wani sabon yanki a kudu maso yammacin Lebanon. Rundunar sojin ta ce an kashe 'yan ƙungiyar Hezbollah 50 a harin da aka kai ta sama a ranar Litinin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce mutane 36 ne suka mutu yayin da 150 suka jikkata a hararen da Isra'ila ta kai cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyar Hezbollah ta harba makaman roba zuwa tashar ruwan Haifa na Isra'ila a rana ta uku a jere, inda mutane 12 suka jikkata. Netanyahu ya kuma yi iƙirarin cewa dakarun tsaron Isra'ila sun kashe magajin tsohon shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah, amma daga baya ta ce ba za ta iya tabbatar da mutuwar Hashim Saifuddin ba. Ƙungiyar Hezbollah dai ta ci gaba da nuna rashin amincewarta da duk da hare-haren wuce gona da iri da Isra'ila ta kwashe makonni 3 tana yi kan wato duk da hare-haren wuce gona da iri da wato duk da hare-haren wuce gona da iri da Isra'ila ta kwashe makonni 3 tana yi kan jami'an Lebanon. Tun da farko a ranar Talata, tsohon mataimakin Nasrallah Na'im Qasim ya dage cewa Hezbollah ta shawo kan hare-haren da Isra'ila ke yi a baya-bayan nan.
Da suka yi alƙawarin ci gaba da kai hare-hare a gwamnatin birnin Tel Aviv. Akalla Falastinawa 25 ne suka wato da suka hada da ƙananan yara biyar da kuma mata biyu aka hallaka a hararen da Isra'ila ta kai a tsakiyar Gaza da lokacin da sojoji ke aiwatar da aikin mamaye arewacin ƙasar, wadda tuni yaƙi ya ɗaiɗaita. Rundunar tsaron cikin gidan Isra'ila ranar Talatan nan ta tsaurara takunkumi kan fararen hula a yankin birnin Haifa sakamakon harin rokoki da ƙungiyar Hezbollah ta harba daga ƙasar Lebanon. Tun da farko dai a yau Hezbollah ta kaddamar da wani hari mafi girma tun bayan barkewar rikicin a yankin Haifa, inda aka harba sama da makaman roka 85 bisa ga kidayar sojin Isra'ila. Harin na zuwa ne a lokacin da babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim a yau ɗin nan, inda ya yi jawabin alkawarin ci gaba da kai harare a kan ƙasar ta Isra'ila.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.